Daga cikin alamomi da ake gane cewa mutum yana son Allah da gaske, malamai sun kawo alamomi kusan guda 10 wani abu. Daga ciki suka ce shine ka ji kana iya fifita abin da Allah yake so fiye da wanda ranka ke so a yayin da aka samu cin karo da wani abu da gashi ranka ke so amma Allah ba wannan abin yake so ba. Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da Allah ya ce yanka ɗan shi Annabi Ismail, ai ran shi baya so, ransa baya so, amma sai ya zaɓi ya yanka ɗan cikinsa saboda shi Allah abin da Allah yake so kenan. Har sai Allah ya fanshe shi cewa fadainahu bi dhibhin azim, muka fanshe shi da abin yanka mai girma. Ashe ma in zaka fifita abin da Allah ke so akan wanda ranka ke so, Allah zai fanshi wannan abin da abin da ya fi shi. Shine hakikanin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan min. Duk wanda zai bar wani abu don Allah, to shi kuma Allah ya yi makansa alkawarin sai ya musanya maka da abin da ya fi wannan. Ka bar zina domin Allah, to in Allah ya yarda sai Allah ya baka kyakkyawan mace wadda za ta kwantar ma da hankali kuma mumina saliha, kuma ya baka zuriya ta gari a tsatsanta wanda za ka yi alfahari da su duniya da lahira. Ka bar shan giya don Allah, to ga giyan aljanna za a baka iri daban-daban. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar. A baka ƙoramar ruwa, a baka na zuma. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, a baka ƙorama, kogi na giya mai daɗin sha, don ta duniyan ba ta da daɗi, tana sa maye, tana zub da mutunci, tana sa a fita hayyaci. Wa anharun min asalin musaffa, da kuma wani kogin na tatacciyan zuma mai kyau, ba wanda ake gauraye a nan ka sha ciki ta ciwo ba. To Allah ta'ala yi alkawarin wannan, in dai zaka bar shan kayan maye to ga abin da zai baka, kuma zai baka mutunci a duniya, zai baka karbuwa a wurin mutanen kirki. Wannan ko ya dace ka yi riko da wannan. To da yin da wani abu ya ci karo da abin da Allah yake so, ka iya fifita wanda Allah yake so akan wanda kake so, yan uwa, alama ne na Allah yana son ka. Daga cikin alamomin akwai yawan nafilfili, nafilfili na azumi. Gobe Litini ka tashi da azumi, Alhamis ma ka yi, kai nafila ta sallah, ka yi ta sadaka, ka yi ta kaza, kai haddasa zumunci, kai ta yi. Sannan daga ciki akwai yawan yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, saboda datti bai zuwa kusa da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko kana tare da shi zaka so shi, in ko ka so shi Allah zai so ka. Allah ya taimake mu.